Gari shiru bai kira ta ba. Har dare ya gari ya waye. A haka aka yi kwanaki 3 sam bata ga kiransa ba. Sai ta kira shi. Wayar a kulle take, bata damu ba. Washe garin ma ta sake kiransa, bata same shi ba. Wasa wasa har sati ɗaya babu ɗuriyarsa. Wayarsa a kashe. Haka kuma ta daina ganinsa online a 2go. Hankalinta bai tashi ba sai da aka yi mako 2 har an shiga na uku babu ɗuriyarsa. Kar dai a ce ya ci moriyar ganga zai yarda koranta. Gashi ba za ta iya tantance inda ya kai ta yi mata wannan illar ba. Bare ta je neman sa. Haka ko Siyama ba ta faɗa wa halin da take ciki ba. A ganinta wannan sirrinta ne ita kaɗai. Lokacin al'adar ta ya wuce da kwana 3 ba ta gani ba. Ta yi tunanin sauya mata ta yi ne tun da wani lokaci tana yi mata haka. Ta yi sati ɗaya cir ba wani labari. Aka shiga na biyu shi ma shiru. Sai ta ɗora hannu a ka ta fashe da kuka tana faɗin, "Kar dai a ce na samu ciki a sanadin 2go. Ina zan kai wannan abin kunya ni Rabi'atul Badawiyya? A ce na haifi ɗan 2go." Kukan ta ci gaba da yi don shi ne kaɗai abin da zai rarrashe ta. Idan ciki ne da ita, ya za ta yi da shi? Kawai sai ta ɗauka al'adar ce dai ta zo mata da matsala. Ta koma wata kala, duk kuzarinta ya rage. Kamar mara lafiya haka ta koma, hatta wanka da kwalliya duk sun ragu a tare da ita. Wannan sauyin yanayi da ta samu ya sanya Hajiya Hafsat mahaifiyarta tuhumarta. Sai ta yi ƙaryar fargabar jarabawa ce kawai ke nuƙurƙusarta. Har yanzu ta kasa samun Babsi a waya, kuma ya daina hawa 2go, bare ta samu zantawa da shi. A haka suka zana jarabawarsu ta fita daga sakandare. Rashin sukunin da take ciki ya sa sam ba ta gane tambayoyin da ke cikin question papers. Gwamutsawa kawai take yi. Ita kanta ta san sai tsananin rabo ta fito da sakamako mai kyau, don ba ta yi karatun da za ta saka ran samu ba. Sun gama jarabawa lafiya, sai zaman gida kuma. Ranar Laraba da safe sauran ƙannenta duk sun tafi makaranta. Tana kwance a ɗakinta, tun da ta tashi take jin jikinta babu daɗi. Don haka ko break ba ta samu yi ba. Tana kwance mamanta ta shigo ɗakin tana faɗin, "Rabi, wai yau lafiya kike ko break baki fito kin yi ba?" Ta ƙarashe maganar tana ƙoƙarin zama a gefen gadon. Rabi ta ɗan motsa kaɗan ba tare da ta tashi ba ta ce, "Wallahi zazzaɓi ne yake damuna." Hajiya Hafsat ta ce, "Subhanallahi." Ta kai hannu tana shafa fatar hannunta. "Sannu, bari a kira abbanki a kai ki asibiti." Bata ce komai ba, maman ta fice daga ɗakin. Ba a jima sosai ba suka shigo ita da Alhaji Kabir. A lokacin ma ta sake galabaita. Maman ta kamo ta da nufin miƙar da ita. Sai kuwa amai ya ƙwace mata. Hankalinsu ya tashi matuƙa. Da sauri ta shigar da ita ban ɗaki ta ƙarasa aman a can. Sannan suka nufi asibitin Ƙofar Ƙaura. Likitan ya duba ta, aka yi mata awon malaria, ya ba ta magunguna, suka dawo gida. Har kwana 2 zazzaɓin bai sauka ba. Saboda haka suka sake komawa asibitin. Likita ya sa ta yo fitsari, aka sake yi mata wani awon, sannan suka dawo gida. Da yamma Alhaji Kabir ya koma asibitin ya karɓo sakamako mai baƙin fenti. Domin ciki ne da ita na watanni 3. Duk inda hankalin iyayenta yake a tashe yake. Alhaji Kabir dan takaici kasa yi mata wani abu ya yi. Illa ya shige ɗakinsa da girmansa ya kama kuka. Wanda rabon da ya zubar da hawaye ba ma zai iya tuna ranar ba. Hajiya Hafsa kuwa tamkar mahaukaciya sabon kamu ta koma. Ta rarumi Rabi tana duka. Sai Hajiya Binta ce mai ƙwatarta. Hajiya Hafsat na sharar hawaye ta ce, "Rabi, kin cuce mu da kika wargaza mana mutunci. A ce ‘yarmu ta yi abin kunya." Sai ta sake yunƙurawa za ta damƙi Rabi, da sauri Hajiya Binta ta tare ta tana faɗin, "Ki yi haƙuri Hajiya, amma dukan ba zai samar da maslaha ba. Ƙaddara ce ta riga fata. Abin da ya kamata mu yi sai mu rungume ta a yadda ta zo mana. Amma idan aka ce za a daki Rabi, za a iya illata ta." Cikin tsananin ɓacin rai Hajiya Hafsat ta ce, "Yo ai gwara na illata shegiya da haihuwar yuyuyu, ai gwara ɗaya ƙwaƙƙwara."
Tun da muka soma tara iyali a gidan nan kullum tsaye muke a kansu. Babu wanda ya taɓa janyo mana abin kunya sai ita. Ta ina muka gaza a tarbiyyarta? Hajiya Binta ta ce, ko a bayaninki ya isa ki gane ƙaddara ce ta faɗa mata. Tunda ai ba a taɓa samun haka a cikin gidan nan ba. Hajiya Hafsat ta caɓe da cewa, ita ƙaddarar sai ta zo da haka. Hajiya Binta ta ce, subhanallahi. Don Allah Hajiya ki sanyaya zuciyarki kada ki yi saɓo. Bawa ai bai isa ya tsara wa kansa irin ƙaddarar da yake so ta zo masa ba. Kuma idan bawa zai iya tsara wa kansa ƙaddara ai ba zai sanyo wannan ƙaddarar a cikin ƙaddarorinsa ba. Mu nutsu don sanin abin da ya dace yanzu mu yi. Bata kuma magana ba yayin da Rabi ta yi tsuru-tsuru kamar wadda aka tsamo daga ruwa. Kukan ma ya ƙi zuwar mata, illa wani tuƙuƙi da take ji, wanda ba za ta iya tantance yanayinsa ba. Illa tana jin kanta a wata mujiya a cikin mutane. Har dare abbanta bai gana da ita ba. Sai da gari ya waye misalin ƙarfe 8 na safe. Usman ƙaninta ɗan wajen Hajiya Binta ya shigo ya kiranta in ji abban nasu. Cikin rashin kuzari ta nufi ɗakin nasa. Tana addu'ar hukuncin ta ya zamo da sauƙi. Don ta riga ta san yau ta yi babban laifin da babu wani ɗan gidan da ya taɓa kwatanta irinsa. Tana dosar ɗakin nasa ta ji gabanta ya sake faɗuwa. Zuciyarta ta tsinke. Barin ma da ta jiyo aman muryar yayanta Alhaji Aminu yana faɗin. Amma Rabi'atu ta ba mu mamaki. Duk yadda muke ganinta da natsuwa, ashe ba haka take ba. Sai ta tsaya a bakin ƙofar ta kasa ƙarasawa ciki. Yayin da ta ji ɗayan yayan nata Alhaji Muktar ya karɓa zancen ɗan uwansa da cewa, ni dama na san arina, saboda irin waɗannan yaran masu tsananin kyau haɗari ne. Gashi kuma an ɗauki waya an bata, wanda hakan ya saɓa wa dokar gidan nan. Ba wa yaro waya ba tare da kammala sakandare ba. Kawai ta yi shahadar tunkarar kowane irin hukunci za ta fuskanta, tunda ta riga ta amince ƙaddarar rayuwarta kenan. Ta faɗa cikin ɗakin jiki a kasalance, kanta a sunkuye a ƙasa, ko sallamar ta can ƙasan maƙoshi take fitowa. Babu wanda ya amsa mata. Ta samu guri ta zauna cikin sarewa. Gaba ɗaya suka yi shiru, aka rasa wanda zai fara magantuwa. Har tsayin wani lokaci tukunna Alhaji Kabir ya ɗaga harshe ya kirayi sunanta. Kusan sau uku ba tare da ya tsaya ta amsa masa ko da kira ɗaya ba ne. Ya ɗora da cewa, Rabi kin cuce ni, kin zubar min da mutuncin da na daɗe ina tsuminsa. Amma ba ni kika cuta ba, kanki kika cuta. Saboda duk abin da kika yi ko ya taɓa mutuncina sai ya fi shafar ki. Allah dai ya gani, na yi iya ƙoƙarin sauke nauyin da ya ɗora min na tarbiyyarki. Har kawo yanzu da kika watsa min ƙasa a ido. Babu abin da zan ce miki sai godiya. Ya saurara kansa a ƙasa, zuciyarsa na masa suya sosai. Alhaji Muktar ya ce, ciki dai kin samu, sai ki faɗa mana uban da ya yi shi, da kuma hanyar da aka bi aka same shi. Mu dai mun sani wani bai taɓa sallama a gidan nan da sunan ya zo gurinki ba. Bare mu yi tunanin shi ne ya gurɓata miki rayuwa. Ta yi shiru bata tanka ba, ya sake maimaitawa, nan ma shirin ta yi masa. Ba zato ba tsammani ta ji saukar tafin hannunsa a kan kuncinta. Zafi da raɗaɗin marin suka ratsa fatarta, ƙwalla ya zubo daga idanuwanta. Sautin kukanta na son fita, amma ta matse shi a maƙogwaronta. Dama ta ayyana hakan daga cikin hukuncin da za ta fuskanta. Cikin tsawar da kamar zai tarwatsa dodon kunnenta ya ce, wallahi kin ji na rantse, idan baki faɗa mana tsinannen da ya yi miki ciki ba sai dai a ɗauki gawarki a gurin nan. Tsoro ya shige ta, duk da cewa ya zuwa yanzu rayuwar duniya ta gundure ta, domin bata ga alamar rayuwar za ta yi mata armashi a gaba ba. To amma tana tsoron mutuwa. Saboda haka murya a kiɗime ta ce, ban san shi ba. Ransu ya sake ɓaci da wannan furuci nata, sai suka ga kamar tana son yi musu yawo da hankali ne. Alhaji Aminu ya ce, ba mu gane baki san shi ba. Ko kina nufin a ruwa kika sha cikin? Ta rasa yadda za ta kamo zaren labarin nata. Ita kanta sai take ganin bata aminta da yadda ta samu cikin ba. Bare kuma su abbanta da ya gama ƙuluwa ya ce, ki mana bayani, kin saka mu a gaba kamar tsararrakinki.
Ba ta da zaɓi dole ƙanwar Naƙi cikin rashin kuzari ta ce, "Sau biyu muka haɗu da shi, ɗaya a nan cikin gidan ta ƙofar baya inda Abba yake amfani da ita. Ya zo muka gaisa bayan haɗuwa da shi da muka yi a Tugo. Haɗuwarmu ta ƙarshe ya je makaranta saboda kaucewa idanun malamai sai ya ɗauke ni ya kai wani gida." Sai ta yi shiru ta kasa ƙarasawa. Dukkansu salati suka saka. Alhaji Muktar ya ce, "Dama na sani waya ta taka rawa a cikin wannan abin kunya. Kun ji fa a Tugo ta haɗu da shi. Ko sanin ɗan wane gari da gidansu yanzu haka ba ta yi ba. Ko kin sani?" Ta girgiza kai ba tare da ta tanka ba. Alhaji Aminu ya murginar da kai ya ce, "To yanzu ina ranar wannan abu da kika yi? Je ki ƙaddarar ce. Yanzu ta ya za ki shaida masa abin da yake faruwa? Ko kuna waya da shi?" Cikin sarewar da ta yi ta ce, "A'a, tun washegarin da abin ya faru na daina samun sa a waya." Alhaji Muktar ya cije leɓe ya ce, "Wace anguwa ce ya kai ki?" Ta ce, "Wallahi ban san sunan anguwar ba. Daga makaranta dai ya ɗauke ni ya bi yamma, ya bi arewa ya bi kudu sannan ga Abbanta ya daka mata tsawa. Rufe min baki sha sha sha." Alhaji Muktar ya mayar da dubansa ga mahaifin nasu ya ce, "Abba, ina ganin kawai a zubar da cikin." Alhaji Kabir ya girgiza kai yana faɗin, "Wallahi ba za a zubar ba, yadda ta sayar da mutuncinta sai ta haife shi. Sai dai abu ɗaya da zan faɗa miki shine, kafin nan da gobe ki tattara ya naki ya naki ki je Tugo ya baki wani gidan uban, tunda ya ɗora ki a wannan turbar."
Ta ɗago kai da sauri kuma cikin gigita da jin kalamansa, sai dai kafin ta tofa ya ci gaba da cewa, "Ba zan iya kallon ki a gabana a matsayin 'yar da ta bijire min ta zubar min da mutunci ba. Ba zan iya ganin kin haifar mini wannan ƙazantar a gida ba. Na tabbata ganin ki kusa da ni zai iya haddasa min hawan jini. Zuciyata ta bugu na yi mutuwar tsaye. Amma idan ba ki kusa da ni, ko yaya zan manta da na taɓa haihuwar wata kangararriyar yarinya Rabi, tunda ba ke kaɗai na haifa ba. Daɗin haihuwar da yawa kenan. Idan hagu ta ƙi sai a koma wa dama. Idan ke kin ɓata min, wasu ƙoƙarin daɗaɗa min suke." Jin abin da ya faɗa sai ta kuma rushewa da kuka. Yayin da Alhaji Muktar ya ce, "Kukan me za ki yi? Ai bai kamata ki yi kuka ba, tunda kina da waya kina kuma da 'yancin zubarwa da kanki rayuwa. Ba sai ki yi amfani da wayar ba ki sama wa kanki muhalli." Hajiya Binta wadda tunda ta shigo bata tanka ba, sai yanzu ta magantu. "Alhaji, ba haka za a yi ba, bai kamata hannunka ya ruɓe ka yanke ka yar ba." Ya katse ta tun kafin ta kuma cewa wani abu. Sau nawa ake yanke hannu a yar, musamman idan ya yi muganya. Rabi kam a gare ni ta zama bara gurbi, saboda haka ba ta da amfani a gurina. Yana ƙarashe faɗar haka ya yunƙura ya soma tafiya. Har ya kai bakin ƙofa ya juyo yana duban Rabi ya ce, "Kin ji abin da na faɗa, kafin nan da awanni 24 ki bar man gida." Ya fice ransa a ɓace. Ɗakin ya yi shiru banda shashshekar kukan Rabi babu abin da ake ji. Hajiya Hafsa da Hajiya Binta suka miƙe. Yayin da shi ma Alhaji Muktar ya mara musu baya. Ɗakin ya rage daga ita sai Alhaji Aminu. Bayan shiru na wucin gadi, Alhaji Aminu ya karar da shirin da faɗin, "Tashi ki haɗo kayanki mu je gidana." Bata Musa ba ta miƙe ta nufi ɗakinta. Ta soma haɗa kayan tana zubar da hawaye. Ta gama ta fito ta same shi a falo shi da Hajiya Hafsa suna tattaunawa. Ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta rasa abin da yake mata daɗi a ranta. Gaba ɗaya duniyar ta fice mata a rai. Hajiya Hafsat ta kwantar da murya cikin yanayi na tausayawa ta ce, "Wannan ya zama izina a gare ki. Abin takaici ne ƙwarai a ce mutum yana da iyaye da 'yan uwa amma ya zama abin gudu a gare su. To sai ki san abin da kike, ki kuma sani kowace mace ta yi aure tana buƙatar zaman lafiya a gidan mijinta. Ɗan uwanki ya yi kasadar baki guri a gidansa, saboda haka ki kula kada ki zamo sanadin da za ki kai musu hargitsi a gidansu. Tunda su sun kasance masu mutunci da sanin darajar juna. Tun aurensu ba mu taɓa ji ko ganin sun samu saɓani ba." Alhaji Aminu ya katse ta da cewa, "Umma, a bar maganar nan haka." Ta ce, "Bari na yi mata gargaɗi domin matarka tana da haƙuri da kirki."
Ba na son zuwan yarinyar nan ya koya mata rashin kunya da rashin haƙuri. Rabi ta ji ciwon maganar sosai, amma ba ta da yadda za ta yi, dole ta shanye ɗacin maganganun a ranta. Haka suka bar gidan ita da Alhaji Aminu. Ko a cikin mota nasiha kawai yake kwararo mata, har suka isa gidansa da ke anguwar Alƙali bayan gidan waya. Duk da cewa Anti Muhabbatu ta san komai yake faruwa game da matsalar Rabin, sai ta nuna kamar bata san komai ba. Sai ma ta wayance mata a zuwan ta zo musu ziyara ne. Amma Rabi sukuku take, duk ta tsana kanta, lallai tana cikin tsaka mai wuya. Kwana 2 da Rabi ta yi a gidan Alhaji Aminu duk a takure take, ko da yaushe tana ƙunshe a ɗaki. Duk nacin Ibrahim da yadda take kula da shi a da yanzu dole ya saurara mata, saboda baya samun wata kulawa a gare ta. Tun shekaran jiya wayarta take a kashe, gaba ɗaya ma ta tsani wayar, domin duk ita ce sanadi ɗin shigarta wannan ƙuncin rayuwar da take ciki. Da farko Anti Muhabbatu ta so janta a jiki don kawar mata da damuwar da take ciki. To amma saboda ba ta son Rabin ta gane ta san abin da ake ciki, saboda haka sai ta saurara mata. Amma tana damuwa da rashin walwalar da Rabin take ciki. A ganinta duk abin da ya faru da ita mahaifinta shine sanadi, tunda yana da baƙar aƙida ta hana 'ya'yansa sakewa. A yanzu kam rayuwa ta sauya. Irin wannan takunkumin shi yake jefa a yaro gurɓatacciyar rayuwa. Yanzu dai misali a kan Rabi, duk yadda mahaifinta ya kai da tsaro hakan bai hana gurɓata masa rayuwar 'ya ba. Wannan ma izina ce. Tsananin tsaro ba shi ne shiryar yaro ba. Addu'a ita ce kaɗai maganin yaran zamani. Ba wai tsaron bai yi ba. A'a, tsaron ne ya yi tsauri da yawa. Yau tun da Rabi ta tashi ta ji babu abin da take so illa ta kira Siyama ta sanar mata azal ɗin da ta faɗa mata. Wataƙila ko akwai wani taimakon da za ta ba ta don zubar da cikin, tunda ta lura idan ba ta ɗauki wani mataki ba haihuwar shege fa za ta yi. Zuciyarta ta amince mata 100% a kan ta yi sanadin zubar da cikin, ko ta nan ta samu sauƙi, gudun kada ta haifi yaron ya tashi cikin tsangwama, ƙarshe ya tutsiye ta lallai sai ta nuna masa mahaifinsa. Ina za ta iya gano Babsi? Mutumin da bata san daga inda ya fito ba. Ta riga ta yi wa Babsi jar lamba, cewar halinsa ne lalata yaran mutane. Ba don haka ba, ta ya daga zuwan farko zai nemi ɓata ta? Zuwa na biyu kuma babban lamari ya auku. Wannan lamari da me ya kama? Da mahaifinta na siyasa sai ta ce ma turo shi aka yi don aikata wannan ɗanyen aiki. Cikin sanyin jiki ta miƙe ta ɗauko wayarta ta kunna, tare da laƙubo lambar Siyama ta rangaɗa mata kira. Babu ɓata lokaci wayar ta shiga. Siyama ta ɗauka tana cewa, "Haba Rabi, me yake faruwa kika kama waya kika kashe? Ko duk daɗin soyayyar ne?" Ta yi murmushin takaici ta ce, "Kin ga idan kina da lokaci ina son ganin ki." Muryar Siyama na bayyanar da yanayin damuwa ta ce, "Lafiya ko baki jin daɗi ne na ji ki wani so cool?" Rabi ta ce, "Idan kin zo kya ji komai." Siyama ta amsa mata da cewa, "Zan zo amma sai bayan la'asar, don yanzu muna Katsina Motel ni da wani cikas." Rabi ta ce, "Kin san anguwar Alƙali bayan gidan waya ko?" Siyama ta ce, "I na sani." Ta ce, "Ina can gidan yayana, idan kin zo wajen gidan wayar sai ki kira ni na fito." Ta amsa da to. Sannan suka kashe wayar ta koma ta kishingiɗa a kan gado. Sai yanzu zuciyarta ta ɗan yi sanyi, saboda tana hangen nasara muddin ta haɗu da Siyama. Ko ba komai Siyama wayayya ce, ga dukkan alamu kuma za ta san dabarorin zubar da ciki, tunda tana mu'amala da maza. Ƙarfe 4 da mintuna 17 Siyama ta yi wa Rabi waya ta iso bayan gidan wayar. Rabi ta rasa yadda za ta yi ta fita taryo Siyama, ba tare da Anti Muhabbatu ta hankarta ba. Ta fito falo ta tarar da ita a zaune kan sallaya ta gama sallah tana lazumi. Sai ta koma ɗaki ta yi shiru. Can dai ta ga wannan ba zai fishe ta ba. Ta sake fitowa ta dube ta ta ce, "Anti, zan fita taryo wata classmate ɗita da ta zo." Anti Mahabbatu ta katse lazuminta ta ce, "Babu matsala amma ki hanzarta." Ta ce, "To." Ta fita ta taho da Siyama cikin gidan. Suka gaisa da Anti Muhabbatu tukunna suka shiga ɗakin da Rabi ta yi masauki. Siyama na dariya ta ce, "Wallahi ke shar, kin ga yadda kika sauya kin yi fari kin ƙara kyau kamar mai yaron ciki." Gaban Rabi ya faɗi da jin kalaman Siyama.
Ashe ana gane ma tana da ciki ta sauyin yanayin launin jikin da ta samu?
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba, kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.